A wannan fitowa ta takwas wacce muka alƙawarta za mu kawo abubuwa 10 da ya kamata ma'aurata su lura da su don kaucewa fitina da kuma samun kyakkyawan zaman lafiya a gidansu, za mu tattauna ne akan ni'ima. Ni'ima da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa abokan zama. Mafiya yawan lokaci muna rufe ido da ni'ima ko kuma mu raina ta ko mu ƙasƙantar da ita da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa abokan zamanmu. Ita kuma ni'ima tana da tasiri da ɗabi'ar ɗan adam. Duk lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wa ɗan adam wata ni'ima, to za ka samu lallai akwai wata ɗabi'a kuma da zai da ita. Misali, Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan halicci mata, in mun kalli ɓangaren su na farko, kyawawa, wasu masu nasaba, wasu masu farin jini, wasu masu kaza. Mu fara ta farko. Kyakkyawan mace ko da yaushe shaiɗan yana biyowa ta ɓangaren kyan ta ya ruɗe ta da shi, kuma ya gaya mata kamar tana da damammaki da za ta iya rayuwa. Kamar kai ɗin wani option ne, wani kawai ɗan zaɓi ne a cikin damammakin da take so. Wannan yana sa kwa ɗabi'unta za su iya zama masu ɗan hargitsaɗɗen ɗabi'a ne da ita, wanda yana da buƙatar lallai kai da ka aure ta ka lura da ya za ka tafi da ita. Babu maganar ƙarfa-ƙarfa, babu maganar na isa ni ne miji, duka da wannan dan wannan. Amma dai muhimmin abu shine amfanin ilimi da hankali, aiki da shi. Allah bai baka shugabanci kawai don shekaru, don ƙarfin jiki ba. Allah ya baka shugabanci a matsayinka na namiji don zato da kyakkyawan kuma yaƙini ma cewar za ka iya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka abubuwan da kake buƙata. So mata masu kyau, ko da a wasu ƙabilun ba namu na Hausawa ba, sukan ce, "Beautiful wife is our wife, ugly one is my wife." Ma'ana kyawawan mata na kowa ne. Ko ka aura ba taka ba ce kai kaɗai. Sannan kyawawan munana ko masu matsakaicin kyau su kuma nawa ne wannan. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka ya raba kyan gida biyu. Akwai wanda ake cewa beauty is in the eye of the beholder. Kyau yana idon mai kallo. Akwai kuma mai kyau gama gari. Akwai siffofin kyau. A ce ta fara ce ko doguwa, tana dara-daran ido, ga wushirya, ga hanci, ga baki, ga wane ne. Duka siffofi, ga ƙirar jiki mai kyau, ga kaza ya ciko, kaza ya cika. Duk wayannan siffofin kyau ne. To lokacin da ka auri wacce ta cika wancan siffofin kyau, ka sani shaiɗan zai dinga mata wasa da hankali. Kada ka matsa ko ka cika ba ta zaɓi, wai ki zaɓa ko ni ko aure ko. Shaiɗan yana nuna mata tana da wasu zaɓuɓɓuka. Sai ka taimake ta gurin ɗabi'a, duk yadda za ku yi mu'amala, ka tabbatar mata kai ɗin naka ne, nata ne. Sannan na biyu kuma ka dinga appreciating ni'imar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mata. Sannan na uku, ka lallaɓa har zuwa lokacin da ni'imar za ta zama jiki har kuma a zo ku zauna lafiya. Amma ga farin fari dole wannan ni'imar za ta dinga fusgar mutum. Sannan daga ɓangare na biyu, ɓangaren maza. Maza, mata da yawa sukan auri maza amma ba sa la'akari da me suka ɗauko kansu. Da yawan lokaci namiji idan ya zama matashi ko mai abin yi ko ɗan gaye ko wani abu makamancin wannan, to ana samun issue da shi. Duk abin da kika gani mai kyau, ba ke kaɗai kika san kyau ba, kuma ba ke kaɗai kike buƙatar kyau ba. Wasunki ma suna buƙatar kyau kuma su ma sun san kyau. To lokacin da kika auri kyakkyawa, ɗan family, ɗan gayu, kaza kaza, kaza kaza, ki sani wasu da yawa za su buƙaci auren wannan. Shi yasa da yawa suke cewa babu abin da ya fi scarcity, ya fi wahalar samu irin nagari ko kuma abu kyakkyawa. To lokacin da kika samu ƙaddara ta haɗa ke shi, dole sai kin koyi rayuwa, kin gane wannan ni'imar da Allah ya masa ta kuɗi ce ta me, sai kin yi acknowledging ɗinta, kuma sai kin bar ni'imar ta ebi yayukan da ni'ima take ɗiba da ta tafi da shi. Sai kin kautar da kai akan wasu abubuwan har zuwa lokacin kuma da za a kai wata matsaya. Mun taɓa tattaunawa da wata mai hankali, ta faɗi duk matsalolin mijinta yadda yake mata gadara da waye. Ta ce, "Malam, amma mai kuɗi ne kuma gidansu kyawawa ne, suna da farin jini." To sai ta yi gaskiya, ta ce, "Na san dole mata za su bi shi ko da shi bai bi su ba." To wannan shine abin lura. Dole a lura da ni'imar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa abokin zama. Za ta iya zama fitina a gare ku ko ku biyu. Ba rashin soyayya ba ne, ba rashin komai ba ne, ba rashin komai ba ne, a'a. Kawai dai in an zo da ni'ima tana ebo shirgi, tana ebo yayi ta to da shi. Da yawan ni'ima tana jawo hassada, tana jawo sa ido, tana jawo a lot of abubuwa. So lokacin da mu'amala auratayya ta haɗa, a lura da waɗannan abubuwa. Masu iya magana sukan ce duk wanda ya auri kyakkyawa, musamman mara kamun kai, kamar ya ɗauko ƙwallon mangwaro ne, dole ƙuda zai bi shi. Sukan ce kuma duk wacce ta auri kyakkyawa ko mai kuɗi ko maɗaukaki, ta sani musamman mara kamun kai, ita ma kamar ta ɗauko ƙwallon mangwaro ne, wajibi ƙuda zai bi ta.
Dole sai ta samu mafici da za ta dinga kaɗe ƙudajen nan. Sannan bin da ƙudan zai mata kada ya tayar mata da hankali ta sa kuka, ta kalli ko gazawar ta ce. A'a, komai ya samu shamuwa watan bakwai ne ya jawo mata. Haka wannan abin yake, kuma rubutaccen abu ne wanda kauce masa ko tunanin sai ya tafi za a rayu kuskure ne. A lura da wannan, shi yasa maganin kada a yi kada a soma. Idan ka ga yadda ka nufata, bakka son kaza, bakka son kaza, to kada ka yi kaza. Akwai da yawa da waɗanda suke da wani yanayin rayuwar kuma suna da ni'ima kuma suna da yanayin rayuwa. 'Yan birni ne, ya saba birni, kin san sai ku kai ɗaya kuna waya. Dan menene in kin aure shi kuma za ki tunanin yanzu sai ya daina kaiwa ɗaya, kawai sai ya kwanta tara? A'a, 'yar birni ce daman ka ga ta iya rawa a gurin fati, a gurin walima da to ya kuma za ka aure ta yanzu ka ce? Akwai abubuwan da dole sai mun saka wa kanmu, mun gaya kanmu gaskiya ba matsala ba ne, kuma abubuwa ne da idan mun yi haƙuri mun iya tafi da su ta yadda ya kamata, in Allah ya yarda za su zama labari. Kada mu ɗauka cewa gazawa ce ko ballagazanci ne ko rashin kamun kai ne. A'a, akwai wani kirari da ake wa babur Vespa, ana cewa wai kowa ya yi shi ya canja abokai. Da ragowar kirarin da ba zai faɗi ba a social media. To muhimmin saƙon shi ne dai mu dinga lura da ni'imomi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa abokan zamanmu. Ba ababen tozartarwa ba ne da ɗauka for granted. Wannan ba gaskiya ba ne, kar ka yaudari kanka. Duk ma'abocin ni'ima ma'abocin hassada ne, kuma yana buƙatar inda za a yi appreciating ni'imarsa. Idan ba ka yi ba a matsayinka na namiji, ba ka nuna tana da kyau, ba ka gamsu ba, ka nuna kuma ita ta daban ce, wani da data, free data zai ƙwace maka mata, zai ta gaya mata maganganun da za su yi mata daɗi kuma zai ƙwace. Idan ba ki yadda yana da ni'ima ba ko yana da alheri, wallahi wata za ta je daga kirari na minti 2 ta ƙwace miki miji, ta ƙwace zuciyarsa, kuma ki zo kina zagin ta a matsayinta na tsinanniya. A'a, ba tsinanniya ba ce, in ma dai da tsinan cewar ba a gurinta take ba. Akwai wani sakacin a wani gurin. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya zaunar mana da gidajen mu lafiya. Naku a koda yaushe Abdulkadir Ali Ahmad.